Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tun kwanaki nake ta so in yi wani tsokaci da kuma jan hankali game da kwana biyu ba mai magana game da abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya ba, shine yankin Falastinu, wanda yake kullum ina yawan tunasar da mu dalilin da ya sa lokaci bayan lokaci muke yawan magana game da abin da ke wakana a wurin, saboda al'amarin da yake wannan guri yana da alaƙa da imaninmu, saboda kasantuwar wannan masallaci mai daraja ta Kudus a nan yake. To da haka duk wani abin da ke wakana a guri dole wato musulmi ya zamanto cewa hankalinsa yana yawan karkata zuwa gurin, kuma duk wani abin da yake faruwa to za mu duba wani irin darasi za mu ɗauka cikin wannan al'amari. Hasali ma za mu iya ɗaukan wannan mu ɗabbaka shi ko mu ɗauko shi mu ɗora shi a mizanin rayuwarmu da kuma ƙasarmu, mu ga wani irin mu darasi za mu ɗauka, saboda duk abin da ya shafe su to ya shafe mu. Hasali zan ce maka duk wani ƙasƙanci da yake samun musulmi yau a duniya to yana farawa daga yankunan Larabawa ne. Duk wani izza da ɗaukaka da yake samun musulmi yana farawa daga wannan gurare ne. Musulunci bai samu ƙasƙancin da ya samu kansa a yau ba sai da inda asalin maɓuɓɓugan musuluncin ya samu ƙasƙanci. To duk inda kuma rassan musulunci yake to dole za a samu matsala, domin asalin tushen musuluncin yana Makka, Madina da kuma yankin Falastinu da sauran garuruwa da Larabawa suke rayuwa. Duk da kasantuwar lokacin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ba wai sun kasance musulmai ba ne, Manzo Allah ne ya jaddada musulunci ko mu ce ya samar da musulunci cikin zuri'ar Larabawa. So shi yasa ba za mu yi mamaki ba yau idan mun ga wasu sun yi wani abu wanda yake kama da abin da wasu kakanninsu suka yi da rashin wato ainihin mutunci ko kuma munafinci ko wani makamancin wannan. Idan muka duba a kwanan nan akwai wani abu ana ce mishi Abu Shabab. Abu Shabab ɗaya ne daga cikin mutanen da Isra'ila ta ɗauki nauyinsu domin su haifar da matsala wa 'yan gwagwarmayan Falastinawa. Kamar kai ka ce wani munafiki ne da yake iya wato sajewa da kuma mutumin Falastinu ne, haifaffen gurin kuma ɗan gari ne. Amma za ka yi mamaki yadda ya haɗa kai da ƙasar Isra'ila domin a yaƙi wa'innan 'yan gwagwarmayar na Falastinawa, tare da idanuwa sun shaida irin kisan gilla da wannan ƙasa take yi wa 'yan uwan musulmi a wannan yanki. Bata bar mata ba, bata bar yara ba, bata bar tsofaffi ba, har dabbobi bata bari ba. Domin akwai bidiyon da na gani dabbobi ne fa suke ɗan kiwo, amma wallahi sai da aka saka musu bam aka kashe su. So mutanen da ba su bar dabbobi ba, ba kai tunanin za su bari ba, su bar ma mataccen da yake cikin kabari ba. Hatta makabarta mutanen nan sun je sun tone kabarbukan gawawwakin mutane sun tozarta ta. To dukkan wa'innan abubuwa ba su bar coci ba, ba su bar masallaci ba. Babu wani abin da zaka sani a wannan yankin da ya zama na cewa bai zama affected dangane da wannan al'amari da yake wato ainihin wato faruwa a wannan yankin ba. To a taƙaice za mu iya fahimtar cewa al'amura da suke wato ainihin faruwa a wannan yanki, musamman ƙadiyar Abu Shabab da Isra'ila ta ɗauki nauyinsa domin ya karya ƙashin bayar su 'yan gwagwarmaya, wanda su 'yan gwagwarmayan nan gwagwarmayar da suke yi ba suna gwagwarmaya ba ne don su samu mulki, sai don gwagwarmayan don a ba su 'yanci irin azaba da wulaƙanci da ƙasar Isra'ila Yahudu take musu ya zamanto ya zo ƙarshe. Tun shekara wajen fiye da 70 suna cikin wannan masifa. Yau an wayi gari ƙasar Yahudu za su ɗauki wanda suke so su ɗauka, su kashe wanda suke so su kashe, su yi duk abin da za su yi, duk wani abin da ka sani a fili ma sun yi, bare kuma a ce sun ɗauki mutum sun je sun kai shi prison nasu, ai sai abin da ya yau kana wanda duniya ba ta gani, kyamara baya ɗauka, sai abin da a hali yayi. Sai dai kawai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala wayanda suke shiga cikin wannan masifa Allah ya kubuto da su, wayanda suka mutu dalilin wannan masifa Allah kai musu sakamako da mafi daraja matsayi a lahira. Amma ko shakka babu wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta cewa ba su da daɗin ji. To shi wannan Abu Shabab ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da nasara an kashe shi, yana daga cikin Wanda suka ɗauki nauyi, aka ɗauki nauyinsu. To ina ji a satin nan Allah ya tabbatar da nasarar kashe shi, wanda za mu iya cewa an karya ƙashin bayan ita Isra'ila. Saboda wannan, na farko darasin da za mu ɗauka game da kashe shi shine, na farko dai, duk wani mutumin da zai ba da kansa domin a yaƙi 'yan uwansa, ka sani kai ma fa ba za ka tsira ba. Kuma waɗanda suka ɗauke ka dan su baka dan wato ainihin kai wannan aiki, ba su ɗauke ka a bakin komai ba. Hasali in an kashe ka ba su da hasara. To shi yasa duk lokacin da munafiki ya bayyana, za mu fahimci cewa hasara ne wa karan kansa da al'ummarsa, domin a sadda masifa za ta faɗa masa, su wa'innan mutanen ba za su iya kare ka ba. Yasa za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Qur'ani game da halayyan irin wa'innan mutane. Allah yana cewa: alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum. Allah ya ce: wala nuti'u fikum ahadan abadan wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innakum lakadhibuna. Allah ya ce: la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum. Allah ya ce: wala in nasaruhum la yawalluna al-adbara thumma la yunsaruna. Wannan yana daga cikin halayyar cikin suratul Hashir. Za su yi da'awar cewa za su iya taimaka maka, amma Allah ya ce wallahi ƙarya suke, ba za su iya taimakawa ba. Nan kaga yadda munafukai ke yaudaran kafirai, haka kafiran su ma suna wa yaudaran munafukai. Abu na biyu darasin da za mu samu shine, musulunci yana fama da ƙalubale. Ƙalubalen shine munafukai. Ko da yaushe musulunci ba a yin nasara a kansa sai an haɗa hannu da munafukai. To ba don samun munafukai a ƙasashen Larabawa da suke ba da haɗin kai wa Yahudawa a yau ba, da ba a kai musulunci irin wannan matakin ba. So munafukai da aka samu wanda addinin bai dame su ba, kullum suna son rayuwa ne. Kuma Allah subhanahu wataala ya tau alƙawarin wanda ya buƙaci rayuwa zai iya bashi, amma ya sani a lahira bai da rabo. Allah zai iya baka rayuwar, amma a lahira baka da rabo. Zai baka jin daɗi na rayuwa, amma a lahira ka tabbatar da baka da rabo. A taƙaice za mu iya fahimtar cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa a garin Makka, ya yi rayuwa ne tsakanin kafirai da mumunai, ba munafukai. Amma da annabi ya hijira zuwa Madina, sai ya zamana cewa an samu munafukai, an samu kafirai, sannan kuma an samu mumunai, an kasu gida uku. Su kuma wannan munafukan manne suke da musulmai, kuma ba yadda ka iya da su, dole kai sallah da su, dole kai shawara da su, lokaci baka sani ba, dole ka zauna da su, dole kai duka wa'annan sun zama alaƙaƙai, sun zama alaƙaƙai, sun zama kadangaren bakin tulu. Idan ka so in ka ce zaka kashe shi, ka fasa tulun. Wannan ita ce abin da ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya koma Madina. Shi yasa za mu ga wahalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha a garin Madina ba karamar wuya bace sakamakon munafukai. Yasa za mu ga a cikin Madina ne Allah ya saukar da suratul munafiqun cewa idza ja'aka al munafiquna qalu yashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Allah ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah ya ce ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allah ya ce wa iza, wato idan muka duba, Allah ya ce munafikai sukan zo su ce sun yi imani da kai, alhali ba su yarda da Allah ba. Amma annabi yakan karɓi zahiri ya bar wato ainihin baɗinan ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce na shaida wallahi ƙarya suke. Kuma idan ka gansu, wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, jikinsu zai burge ka, ka ɗauka masu addini ne. Wa in yaqulu tasma'a liqawlihi, inda za su yi magana zaka saurari zancen saboda iya tsara zance. Ka annahum khushubu musannada, Allah ce ba su da amfani. To munafikai su ne matsalan duk wani gwagwarmaya da ake na musulunci a yau, saboda munafikai kullum suna tare da kafirai, kuma suna ɗaukan sirrin musulmi suna gaya wa kafirai. Wannan yana daga cikin mafi cin amana da ake wa musulunci a duniya. Abu na uku, abu na gaba shine lura da cewa za mu iya ɗaukan darasin cewa ashe duk wasu wanda suke gwagwarmaya da sunan addini yau ake suke kawo musulunci matsala da suke kuma bayyana da sunan musulmi masu da'awar musulunci ko jihadi, za mu fahimci cewa galibin su ashe wa'innan ƙasashen turawan suke ɗaukan nauyin su, domin gashi nan a zahiri sun ɗauki nauyin Abu Shabab domin ya kama wa 'yan gwagwarmayan Falasɗina matsala. Duk wanda kuma yake da shakka game da cewa 'yan gwagwarmayan Falasɗina ba akan gaskiya suke ba, to za ka fahimci wannan abin da kyau, me yasa suka ɗauki Abu Shabab domin ya ba su matsala. Me yasa? Domin akwai mutanen da har gobe wai shakka suke yi game da wai a'a 'yan gwagwarmaya ne suka je suka tsokano su, saboda an riga an yi wa shi brain ɗinka, ka baka bin tarihi, baka sanin me ke wakana. Mutanen da suke rayuwa a wannan yankin su suka san me suke rayuwa a cikinsa. Although da duk yadda zaka je ka sifanta abin cewa yanzu dai an samu masifar da ta fita baya tunda an rusa garin, ko ma dai yaya ne dai suna neman yanci ne, mai yiwuwa wannan yana daga cikin sila na samun yancin su, kai baka sani ba. Saboda ba yadda za a yi su sami yanci ba su tashi sun irin wannan gwagwarmayar ba, kuma dole in za su yi irin wannan gwagwarmayar Abin da ya fi wannan muni ma zai iya faruwa da su. To aiki ne da aka ɗauko kuma dole a ƙarasa shi. To a taƙaice za mu iya fahimtar cewa Abu Shabab ya je zai je ya girbi sakamakon sa, alaihi min Allah ma yastahiqu. Wa'inda kuma 'yan gwagwarmayan Falasɗina sun ba da kwana 10 ga dukkan wanda suke wa Isra'ila aiki su zo su miƙa wuya su tuba tun kafin hukunci ya biyo kansu. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya ya kuma kawo musu doki ya ba su 'yancin su. Allah muke roƙo ya gafarta mu wanda aka kashe, sauran kuma Allah ya kare su, wanda ba su lafiya Allah ya ba su lafiya. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.